London take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Sani Ma'azu Kacako ne ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Koriya ta Arewa ta zama ƙasa ta farko da za ta ƙaurace wa gasar wasannin Olympics wadda za a gudanar a birnin Tokyo na ƙasar Japan cikin wannan shekara. Idan muka leƙa Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta bayyana kashe wani ƙasurgumin ɗan fashin daji a jihar Zamfara da kuma ƙwato wasu kayayyakin aikata laifi daga 'yan fashin.
Aka samu bindiga shi kira AK-47 da mashin ɗin shi wanda ake amfani da shi wajen kai irin waɗannan hare-hare, da kuma uniform na sojoji da kuma da irin su layoyin nan.
Idan muka leƙa jamhuriyar Nijar, an naɗa tsohon korarren ministan kuɗi a matsayin sabon firaminista. Amma wasu 'yan ƙasar sun nuna shakku kan nagartarsa saboda tsohon taban laifinsa.
Abu ne wanda ya zama mishi tambo dangance da tahiyar rayuwar shi ta siyasa. 'Yan ƙasa ba su iya su yarda ko su shahe wannan kuskure ko su tabbatar da ba halinka na ba.
An kafa dokar ta ɓaci a jihar Darfur ta Yamma da ke ƙasar Sudan bayan wata mummunar arangama da ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Dukan waɗannan da ma sauransu za su zo muku, amma sai bayan Jabir Mustapha Sambo ya karanto mana cikakkun labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
An fara tattaunawa a birnin Vienna na Austria a wani yunkuri na ceto yarjejeniyar nukiliyar Iran ta 2015. Yarjejeniyar wadda aka kulla shekaru 6 da suka wuce na ƙoƙarin hana gwamnatin Tehran mallakar makamin nukiliya. Duka ƙasashen Amurka da Iran ɗin sun halarci zaman, to amma ba za su haɗu fuska da fuska ba.
They're going to be difficult, they're going to be complicated. The Americans
Wakiliyar BBC ta ce ba tattaunawa ba ce mai sauƙi, la'akari da cewa ƙasashen biyu ba su shirya haɗuwa da juna ba, illa wakilan Tarayyar Turai da ke kai komo don jin ƙorafin ɓangarorin biyu. Tsohon shugaba Donald Trump ne ya fidda Amurka daga yarjejeniyar ya kuma tsaurara wa Iran takunkumi, wanda hakan ya sa gwamnati a Tehran ta yi gaban kanta wurin ci gaba da tara sinadarin uranium. To amma yanzu shugaba Joe Biden na ƙoƙarin gyara barakar, duk da Iran ta kafa sharaɗin cewa sai an cire mata takunkumi kafin hakan ta yiwu. Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya fitar da hasashe kan haɓakar tattalin arzikin bana da na baɗi, wanda ya nuna cewa arzikin ƙasashen duniya zai ɗaga da kashi 6 cikin 100. Rahoton ya kuma ce za a samu ƙarin kashi 4 a cikin 100 a shekarar 2022.
The IMF says a way out of the health and economic crisis is increasingly
A cewar wakilin BBC, IMF ya ce akwai haske wurin fita daga ƙangin da ake ciki na warware matsalar lafiya da kuma tattalin arziki, to amma har sai ƙasashe sun yi hoɓɓasa wurin tabbatar da yin rigakafin corona ga al'umma da kuma garan bawul kan dokokin kasuwanci a tsakaninsu. Tattalin arzikin ƙasashe ya shiga halin ni'yasu tun bayan ɓullar annobar corona da har yanzu ke ci gaba da ɓanna. Shugaban Isra'ila Reuven Rivlin ya buƙaci Prime Minister Benjamin Netanyahu da ya kafa sabuwar gwamnati saboda rashin samun kammalallen zaɓe a watan da ya gabata. Duk da jam'iyyar Mr. Netanyahu ta Likud Party ta taɓuka abun a zo a gani a zaɓen, abu ne mai wuya ta iya samun haɗin kan 'yan adawa wurin kafa gwamnatin haɗin gwiwa.
President Rivlin said his talks led him to believe that no candidate had a realistic
Wakilar BBC ta ce shugaba Rivlin ya bayyana cewa baya tunanin akwai wani ɗan takarar kujerar firaminista a wannan iska mai kaɗawa a Isra'ila da zai iya samun gagarumin rinjaye a majalisa, to amma dai shi ya yi abin da doka ta shata. Yanzu haka Mr. Netanyahu na fuskantar shari'a kan zargin cin hanci, to amma doka a Isra'ila bata hana shi ci gaba da tafiyar da gwamnati ba. Kuna shan waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. A wani mataki da ya sha bamban da na shugaban da ta gabata, sabuwar shugabar Tanzania Samia Suluhu Hassan za ta kafa kwamitin masana da za su ba ta shawara kan abin da ya shafi annobar corona. Shugabar ta ce ba zai yi Tanzania ta zama saniyar ware ba a wurin yaƙi da annobar. Tsohon shugaba marigayi John Magufuli ya sha watsi da cewa cutar ta yaɗu a ƙasar, inda ya ce idan ma akwai ta to addu'a da kuma amfani da magungunan gargajiya ne za su yi maganin ta. Haka ma shugaba Samiya ta bulguta batun gyara dangantaka tsakanin ƙasa da ƙasashen waje, inda ta umarci ministan harkokin ƙasashen wajen da ya fara aiki.
Bugu da ƙari, ta umarci ma'aikatar sadarwa da ta ɗage takunkumin da aka ƙaƙabawa gidajen jarida. A ci gaba da nuna shakku kan yiwuwar gudanar da gasar Olympics da za a yi a birnin Tokyo. Ana ci gaba da nuna shakku kan yiwuwar gudanar da gasar Olympics da za a yi a birnin Tokyo na Japan. An shirya gudanar da gasar a watan Yulin wannan shekara bayan ɗage ta da aka yi a lokuta da dama saboda annobar corona. Koriya ta Arewa ta zamo ƙasa ta farko da ta bayyana cewa 'yan wasanta ba za su halarci gasar ba don tsoron kada su kwaso cutar koronar. Annobar na ci gaba da bazuwa sosai a Japan tun bayan ɗage dokar kulle a watan da ya gabata. Tuni hukumomi suka fara soke gudanar da wasanni a wasu garuruwa lura da yadda annobar corona ta yi katutu a can. To ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Jabir Mustapha Sambo da ya karanto mana labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. To yanzu kuma sai shirin inda za mu fara da Sudan, wadda ta kafa dokar ta ɓaci a jihar Darfur ta Yamma, biyo bayan mummunar arangama da ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Yankin ya fuskanci karuwar tashe-tashen hankula tun bayan da sojojin tabbatar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya suka bar ƙasar a watan Disambar bara bayan kammala aikinsu. Wakilin BBC Emmanuel Igunza ya aiko mana da wannan rahoto daga Nairobi.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutum 40 aka kashe, kana kuma sama da mutum 50 suka jikata biyo bayan rikicin da ya barke a ranar Asabar tsakanin ƙungiyoyin Larabawa da al'ummar ƙabilun Masalit da ba na Larabawa ba a garin El Jinayan. An ji ƙarar bindigogi a unguwannin Hey Aljibala da Aljamarik a ranar Litinin da rana. Yanzu haka gwamnati ta umarci jami'an tsaro da su ɗauki duk matakan da suka dace domin kawo ƙarshen faɗan da ake yi. Ma'aikatar tsaro ta ce za a tura sojoji don kwantar da tarzoma yayin da 'yan sanda ke wani atisaye na kwanci ɗamara. Wannan dai shine wani rikici na baya-baya da ya faru a cikin tsawon lokaci da ya afkawa yankin da lugudan yaƙi kuma ya ɗaiɗaita tun lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tabbatar da Zaman Lafiya ta Tarayyar Afirka suka kawo ƙarshen ayyukansu a yankin a ranar 31 ga watan Disambar bara.
Umar Shehu Elleman kenan da fassarar rahoton Emmanuel Igunza. To har yanzu dai kan batun harkar tsaron amma a Najeriya, inda 'yan sanda a jihar Zamfara ta ƙasar suka ce sun kashe wani kasurgumin ɗan fashin daji a jihar lokacin da ya jagoranci kai hari kan wani ƙauye a yankin Maradun. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Muhammad Shehu, wanda ya sanar da hakan cikin wata sanarwa, ya ce an kashe madugun 'yan fashin ne yayin wasu har-haren da jami'ansu suka kai kan 'yan fashin dajin waɗanda suka ƙi karɓar sulhu. Sai dai sanarwar 'yan sandan ba ta faɗi sunan wanda aka kashe ba. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Kamar yadda ka sani, Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya turo da ƙarin jami'an tsaro waɗanda aka aika da su dajujjuka na jihar Zamfara domin su yaƙi waɗannan 'yan ta'addar da suka ƙi karɓar wannan tsari na zaman lafiya. To wannan tsari shine na Operation Puff Adder. So dama an tura su a Maradun kuma suna can suna aiki a Maradun, shine suka samu bayanan cewa akwai wasu 'yan ta'addar da suka fito daga wannan daji na Sububu suna son su zo su kai hari. To waɗannan jami'an namu su kuma suka tashi tsaye suka tunkare su, da suka tunkare su kuma Allah ya ba su nasara, suka kori waɗanda za su kora, sannan wannan wanda aka kashe shi kuma aka kashe shi, aka samu bindiga shi kira AK-47 da mashin ɗin shi wanda ake amfani da shi wajen kai irin waɗannan hare-hare, da kuma uniform na sojoji da kuma da irin su layoyin nan.
Shi wanda aka kashen wane ne shi?
Ba dai zan faɗa maka sunan shi ba a yanzu, amma dai yana cikin gaskiya manya-manyan waɗannan 'yan ta'addan waɗanda suke addabar wannan yanki na Maradun amma sauran makwabtan ƙananan hukumomin mulki na Maradun.
Kamar akwai wata rawa takamaimai da ya taka a wajen fitintunun da jihar Zamfara ke fama da su?
A sosai ko, ya taka rawa sosai wajen kawo rashin zaman lafiya, wanda in ba haka ba ba zai jagorancin 'yan ta'adda 'yan uwan shi ba domin su zo su tayar ma mutane masu son zaman lafiya da hankali.
Shin dama yana cikin waɗanda kuke nema da har kuka gane shi kuma kuka yi sanarwa ta musamman kan kashe shi haka?
A kamar yadda na faɗa maka, ai sun fito daga ɓangaren Sububu, dajin Sububu, kuma ka san wannan daji mugun daji ne wanda kusan ya yi suna ta hanyar aje manya-manyan 'yan ta'adda. So wannan ɗin da aka kashe lalle yana cikin waɗannan manya-manyan 'yan ta'addar da suke addaba wannan yanki na Maradun da ma jihar Zamfara Gabaki ɗaya kuma yana cikin waɗanda suka kiyarta da karɓo wannan shiri na sasanci na gwamnatin jihar Zamfara.
Wani zai mamakin me yasa za ku ɓoye sunansa da ganin cewa har kun riga kun yi nasarar kashe shi.
Ba da ɓata lokaci ba, nan gaba za mu fito za mu faɗi sunan shi kamar yadda muke faɗa maka. Amma dai yanzu ina mai tabbata maka cewa babban ɗan ta'adda ne, kuma Allah ya ba mu nasara mun kashe shi, kuma muna nan muna ci gaba da farautar dukkanin waɗanda ba za su bari a zauna lafiya a jihar Zamfara ba.
Shin kuna ci gaba da bincike ne kan ainihin wane ne shi, ko dai wasu dalilai ne na tsaro yasa ba za ku faɗi sunan shi ba a halin yanzu?
Duk gaba ɗaya, duka biyun gaba ɗaya.
To yanzu kenan gawarsa tana ina?
Ai to kamar yadda faɗa maka, ai yan aka ce maka ɗan ta'adda an kashe shi, shi kenan.
Shin shi ɗaya aka kashe ko akwai wasu da aka kashe tare da shi?
A'a, akwai dai ɗan uwansa waɗanda suka zo tare da shi, amma su sun arta a nakare sun gudu. Shi kaɗai ne Allah ba mu sa'a muka aka gama da shi.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, SP Muhammad Shehu, a tattaunawa da Haruna Shehu Tangaza. To har yanzu dai muna Najeriya, inda 'ya'yan ƙungiyar malaman kwalejojin kimiyya da fasaha ta ƙasar, wato ASUP, suka tsunduma cikin wani yajin aiki na ƙasa a yau. Duk da wata ganawa da ƙungiyar ta yi tare da ministan ilimin ƙasar, haƙa bata cimma ruwa ba game da maganar janye yajin aikin. Ministan ya saurari kokensu da kuma bayyana cewa zai duba lamarin, sai dai bai ba su wani wa'adi ba. 'Ya'yan ƙungiyar sun ce yajin aikin da suka soma a yau zai ci gaba sai baba ta gani. Abdu Halilu ya ziyarci zauren da aka yi wannan ganawa tsakanin 'ya'yan ƙungiyar ta ASUP da kuma ministan ilimin na ƙasa, wato Malam Adamu Adamu. Ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Abuja.
'Ya'yan ƙungiyar ta malaman kwalejin kimiyya da fasaha na ƙasa a Najeriya, wato ASUP, sun shafe sama da rabin sa'a ɗaya suna bayani a gaban ministan ilimi kan ɗumbin matsalolin da suke tattare da su. To amma a ƙarshe an tashi baram-baram tsakanin 'ya'yan ƙungiyar da ministan ba tare da cimma wata matsa ba a ƙarshe. Abdullahi Yalwa shine kakakin ƙungiyar malaman kwalejojin kimiyya da fasaha na ƙasa a Najeriya, wato ASUP, ga kuma ƙarin bayanin da ya muni.
Akwai takarda da muka gabatar na fara yajin aiki wanda mun ba da shi kimanin shekara guda da ya wuce, kuma sakamakon rufe ƙasa da aka yi bisa cutan corona da kuma aiki da hankali da muka yi wajen ba ma gwamnati dama don ta kira mu tattauna a warware wa'annan matsaloli don guje ma shiga yajin aiki, ya sa aka ɗauki wannan lokaci. Ko a 'yan kwanaki da muka sabunta shi wannan takarda, mun yi shi ranar 15 ga watan da ya gabata a garin Katsina, muka kuma gabatar wa gwamnatin tarayya ta hannun shi ministan ilimi. Yau ɗin nan da muke magana, 6 ga watan 4 shekara ta 2021, ƙungiyarmu ta shiga yajin aiki a duk faɗin ƙasa. Kuma sakamakon haka shi minista ya kira mu don mu zauna mu tattauna abubuwan da muke ga ya kamata a ce mun tattauna su gabanin yau, amma dai ba a makara ba, kuma ko da ma an shiga yajin aiki ko jimawa dama tattaunawa za a yi.
Me kuka cimma a yanzu?
Abin da muka cimma shine ya ba mu tabbaci cewa za a duba duka abubuwan da muka gabatar, kuma ya gamsu cewa abubuwa ne da ya kamata a ce an yi su, kuma ya amince da cewa za a ɗauki duk matakai wajen gaggauta warware su. To yanzu alkawari ne aka yi.
Kun amince da wani alkawali ku?
Ba za mu ce mun amince ba, kuma ba mu da hujjan cewa ba za mu amince ba. Abin nufi shine an saba ruwa ƙasa yana shanyewa, irin wa'annan alƙawura an saba yin su ba tare da an aiwatar da su ba, don da ana aiwatar da su mai yiwa da ba mu kai inda muke ba. Za mu ba da dama mu gani zuwa lokacin da za a aiwatar da su, alabishi in mun ga abubuwa a ƙasa mu kira mambobinmu waɗanda suka ba mu umarni mu aiwatar da wannan yajin aiki, mu shaida musu, in sun ba mu umarni kuma sai mu janye.
Kamar ya ba ku wani lokaci takamaimai wanda za a shawo kan wannan matsaloli?
Cewa yi ba tare da wani bata lokaci ba, bi ma'ana daga yanzu ma an sunkuya za su ci gaba da ɗaukan matakai. Mu dai takare ne an ce ana biki a gidanku, ya ce mu gani a ƙasa.
Yaya magana yajin aiki, kun dakatar da ko za ku ci gaba?
Yajin aiki yana nan ana kai, an riga an fara shi yau, kuma fata abubuwan da za a yi su taimaka domin mu samu hujjoji da jama'an mu za su gamsu don mu janye.
Ana iya cewa dai wannan ganawa tsakanin ministan ilimi da 'ya'yan ƙungiyar ba ta yi armashi ba, domin babu wata matsaya da aka cima a rubuce. Kuma 'ya'yan ƙungiyar za su ci gaba da gudanar da yajin aikin da suka tsunduma a ciki daga bakin yau, har sai bukatunsu sun biya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu agogo na cewa ƙarfe 3 ne da kimanin minti 14 a Abuja da ke Najeriya, haka ma lokacin yake a nan London.
Sani Ma'azu Kacaku ne ke gabatar muku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba a cikin shirin za mu je Japan, amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda aka naɗa Ouhoumoudou Mahamadou a matsayin Prime Minister da zai maye gurjin wato gurbin Brigi Rafini, wadda ya riƙe mukamin na tsawon shekaru 10 ƙarƙashin mulkin tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou. Amma za a tabbatar masa da naɗin ne bayan majalisar dokokin ƙasar ta gudanar da zaɓen da ake kira na yarda. Firaministan, wadda tsohon ministan kuɗin ƙasar ne da aka samu da laifin ba da wasu kwangiloli ba kan ƙa'ida ba, abin da ya sa tsohon shugaban ƙasar ya kore shi daga bakin aiki. Sai dai daga baya an naɗa shi daraktan fadar shugaban ƙasar. Tchima Illa Issoufou ta duba wannan batu, ga kuma rahoton da ta aiko mana daga Yamai.
Shugaban ƙasar ne Mohamed Bazoum ya sa hannu kan ayar dokar mai naɗa Uhumadu Muhammadu a matsayin firaminista da zai jagoranci gwamnatin farko ta mulkin Bazoum kin. Dan asalin Afalla na jihar Tawa mai shekaru 66 a duniya, Ouhoumoudou Mahamadou, wanda shine tsohon minista daraktan fadar tsohon shugaba Mahamadou Issoufou, na daga cikin waɗanda suka kirkiro jam'iyyar PNDS Tarayya shekaru 30 baya. Daga shekarar 2011 zuwa 2012, Ouhoumoudou Mahamadou ya riƙe muƙamin ministan kuɗin ƙasar kafin wata ba da kala ta ba da kwangiloli ba kan ka'ida ba ta yi sandiyar raba shi da waɗannan mukami. Hakan ya sa wasu 'yan ƙasar, musamman ma masu fafutukar hula irin su Alhaji Nasiru Saidu na Muryar Talaka, fara tunanin anya kau za ta canza zane.
Tabbata wannan matsala wadda shi Prime Minister samu lokacin da yana minista na kuɗi har ta hudda shi daga cikin wannan gwamnati, abu ne wanda ya zama mishi tambo dangance da tahiyar rayuwar shi ta siyasa. 'Yan ƙasa ba su iya su yarda ko su shahe wannan kuskure ko su tabbatar da ba halinka na ba, sai irin yanzu ayyuka wanda zai fara aikatawa a tabbatar da wannan ƙaddarori ne wanda sun same shi a cikin rayuwa. Amma idan farkon shi aka samu irin waɗannan abubuwa kuma suka tabbata, kenan za a ce halayen shi ne.
Sai dai a cewar Irosani, jigo a jam'iyyar ta PNDS Tarayya kuma abokin tahiyar Uhumudu na tsawon lokaci, kuskure ne kuma ya ɗauki darasi kan abin da ya faru, don haka yake tunanin abin da ya faru ba zai shafi wannan mukami nashi ba na firayim minista, kuma ba zai kawo wani cikas ba a tafiyar su da shugaba Muhammadu Bazoum.
Shi ma gare shi ya zamanto wani darasi ne wanda an tabbata da kenan ba za ya sake aikata irin wannan kuskure ba. Kenan duka wanda ya yi kuskure, ilimin shi ne ya ƙaru. Tafiyar shi za ta yi daidai saboda mi? Saboda da farin dai jam'iyya guda suka hito. Kuma na biyu, tare da shi aka tsara aiki na ƙasa wanda shi shugaban ƙasa ya je wajen 'yan ƙasa da shi yana tallashi, yana cewa ga ayyuka waɗanda nake so in yi maku. Ba a iya cewa akwai wani abu wanda za a hana su jitu ko su yi aiki tare.
Wasu 'yan ƙasar kuma fatan alheri suka yi zuwa ga shugaban ƙasar da firaministan shi, tare da kira gare su da su wa talakawan wannan ƙasa adalci.
Haka nan ne, wallahi muna farin ciki da naɗa shi da aka yi. Allah sa su yi adalci, kuma Allah Ubangiji ya ba su rinjaye bisa kan samun alkhairi na yi cikin ƙasa. Haka muke fata. A wallahi masha Allah ya dace. Eh, Uhu Mudu, masha Allah, tubarakallah, masha Allah, abu yayi. Muna fatan Ubangiji Allah sa aiki ya zama aiki na alkhairi. Allah kuma muke roƙo duka, tun minista kin namu, tun president kin namu, duka Allah Ubangiji sarkin sarauta ya sa su ƙare sarautar su lami lahiya.
Allah ya sa shi ma ya kalle talakawa da kowa da kowa su yi aiki na Allah. Kawai wannan dai ne muke so. Yanzu babu harkan na wannan dan ada wannan midimi, a'a, yanzu aiki dai ne muke so. Muna sa Allah ya kama musu su yi aiki na Allah. Sai da president duka muna son su yi aiki na Allah.
Gobe ne dai da zaran Allah ya kai mu ake sa ran majalisar dokoki za ta tabbatar da wannan naɗi na firaministan ta hanyar zaɓen amincewa, abin da zai ba shi damar yin rantsuwar kama aiki gaban majalisar dokokin. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To, wani labari da ke shigo mana yanzu na cewa shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya naɗa DIG Usman Alkali Baba a matsayin sabon mukaddashin babban sufetan 'yan sandan ƙasar. Zai mai gurbin Muhammad Abubakar Adamu, wadda shekarun na ritaya suka cika a farkon wannan shekara. Kakakin fadar shugaban Najeriya Malam Garba Shehu ne tabbatarwa da BBC hakan. Ta yanzu kuma sai Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda ɗaya daga cikin ƙungiyoyin 'yan tawaye masu ƙarfin faɗa aji, wato Union for Peace, Ta lashe takobin ficewa daga wata haɗakar haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyoyin 'yan tawayen masu kishin ƙasa da aka fi sani da Coalition of Patriots for Change Rebel Alliance a ƙasar. Cikin wata takarda da aka sanya wa hannu a jiya Litinin, shugaban ƙungiyar Ali Darsad Muhammad ya shaida cewa ƙungiyarsa za ta fice daga haɗakar ne saboda ƙuncin rayuwar da jama'a ke ciki a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiyar. Haɗakar ƙungiyoyin 'yan tawayen ƙarƙashin jagorancin Faransuwa Bozize sun sha alwashin hamɓarar da gwamnatin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiyar ƙarƙashin jagorancin Faustin Archange Touadera. Ga fasarar rahoton Kilian Ngala.
An dai kafa gamayyar ƙungiyoyin tawayen shida da ke iko da yankuna da dama a ƙasar Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ne a tsakiyar watan Disambar bara, mako guda kamun zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisa. Makasudin haɗakar shine tumɓuke gwamnatin shugaba mai ci Faustin Archange Touadera, wanda ke mulki a wa'adi na biyu, daga kan madafun iko. To sai dai kuma yanzu ta bayyana cewa batun tuge shugaban ƙasar bai kama hankalin ƙungiyar tawayen ta UPC da ke yunƙurin ficewa daga haɗakar ba. A cikin wata wasikar da ake ganin shugaban ƙungiyar Ali Darasa Muhammad ne sanya wa hannu, ta ce wahalar da 'yan ƙasar ke sha ne ya sa ta ga ya dace ta fice daga haɗakar ƙungiyoyin tawaye na ƙasar. Ta ce ci gaba da kai hare-hare a yankuna da dama na ƙasar na sanadiyar mutuwar mutane da kuma jefa su cikin yunwa da rashin samun agaji. Har ila yau Mr. Darasa ce zai ci gaba da daraja yarjejeniyar zaman lafiya ta Khartoum, wacce ƙungiyoyin tawaye 16 da kuma gwamnatin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya suka sanya wa hannu a shekarar 2019. Muhimman abubuwa da yarjejeniyar ta kunsa sun haɗa da rushe dukkan ƙungiyoyin tawaye da kafa gwamnatin haɗaka da samar da asusu da zai tallafa wa waɗanda yaƙin shekara da shekaru ya ta gayyara. Wasikar ta Mr. Darasa, shugaban ƙungiyar 'yan tawayen da ke yunƙurin ficewa, na zuwa ne makonni kaɗan bayan shugaban ƙasar Faustin Archange Touadera ya ba da sanarwar cewa gwamnatinsa za ta shirya tattaunawa ta ƙasa wacce ba a san me za ta ƙunsa ba. To amma mai magana da yawun gwamnatin ƙasar Albert Yaloke ya shaida wa BBC cewa ana gudanar da bincike domin tabbatar da sahihancin wasikar ta 'yan tawayen.
A gaida Salihu Usman Adamu da fassarar rahoton Kilian Ngala.
Labaran duniya da ɗumi su.
Sai BBC Hausa.
Tsage gaskiya komai ɗacinta.
Sai BBC Hausa.
Za ku iya kama mu a shafinmu na intanet bbchausa.com domin sauraron shirye-shiryenmu na rediyo da karanta labaran duniya da kallon bidiyo da ma shirinmu na talabijin.
Sannan kuna da damar tafka muhawara da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na BBC Hausa Facebook ko a Twitter @BBCHausa ko kuma a Instagram.
Domin kallon bidiyon labarai masu ƙayatarwa, dandalinmu na BBC Hausa YouTube nan ne ya fi dacewa da ku.
Za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku ta imel wato hausa@bbc.co.uk.
Ku kasance tare da BBC Hausa don sanin halin da duniya ke ciki.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
Koriya ta Arewa ta shaida cewa ba za ta halarci gasar wasannin Olympics ba da za a gudanar a birnin Tokyo na ƙasar Japan, inda ta zama ƙasa ta farko da za ta ƙaurace wa gasar wasannin. Fadar gwamnatin ƙasar a Pyongyang ta shaida cewa ta ɗauki matakin ne domin kare 'yan wasanta daga kamuwa daga cutar corona. Wakilin BBC a birnin Tokyo ya shaida cewa kwamitin shirya gasar ya nuna damuwa matuƙa kan wannan mataki da yake ganin sauran ƙasashe na iya ɗauka. Alƙalamin masu kamuwa da cutar corona a Japan na sake ƙaruwa tun bayan ɗage dokar ta ɓaci a cikin watan da ya gabata, musamman a ciki da wajen birnin Osaka. Ga Aisha Sharif Baffa da rahoton da ta haɗa mana.
Sanarwar ya sa Koriya ta Arewa ta zamo ƙasa ta farko da ta janye daga halartar gasar wasannin Olympics saboda yanayin da ake ciki na annobar corona. Bisa yadda aka tsara dai, za a fara wasannin ne daga ranar 23 ga watan Yuli mai zuwa. Wannan ne dai karan farko da Koriya ta Arewa ta ce ba za ta halarci wasannin ba tun shekarar 1988, a lokacin da ta ƙaurace wasan saboda yaƙin cacar bakan da aka yi. Koriya ta Arewa ta ɗauki wannan matakin ne a wajen wani taron kwamitin da ke shirya gasar wasannin ta Olympics wanda aka yi a ranar 25 ga watan da ya wuce. To sai dai kuma kwamitin shirya gasar ya ce har yanzu bai samu wata takarda a rubuce daga Koriya ta Arewa ba akan batun ficewar tata daga wasannin.
Sakataren Majalisar Ministocin Japan ya bayyana cewa.
Muna sane da rahotannin kafafen yaɗa labarai game da cewa Koriya ta Arewa ba za ta shiga wasannin Tokyo ba. Mu a ɓangaren mu, haɗin kai da Tokyo shine zai zamo abu na farko. Za mu ci gaba da sa ido.
Koriya ta Arewa dai ta ɗauki wannan mataki ne saboda yaɗuwar cutar corona da ake samu a Japan, kuma ƙasar na ɗaukar matakan kare al'ummarta daga annobar tun bayar ɓullarta. Tun a shekarar da ta gabata Koriya ta Arewa ta dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa daga shiga cikin ƙasar ta. Tuni dai masu shirya wasannin suka shiga rudani a yayin da ya rage ƙasa da watanni 4 a fara wasannin. Inda a yanzu haka ma an dakatar da shirye-shiryen da ake na gudanar da wasan polo da ake yi a cikin ruwa wanda aka yi niyyar gudanarwa a wannan makon. Waɗannan abubuwa dai duk na zuwa ne a daidai lokacin da ƙwararru ke gargaɗin cewa Japan na tunkarar ɓarkewar annobar corona a karo na huɗu.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto da ta haɗa mana. Har yanzu dai kan batun wasannin, amma na ƙwallon ƙafa, inda a yau ne ake komawa domin ci gaba da fafatawa a zagayen gab da na kusa da ƙarshe a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, wato Champions League. Domin tattaunawa kan wannan batu, yanzu haka kai tsaye ina tare da abokin aiki na Muhammad Abdu daga ofishinmu na Abuja. Muhammad, barka da warhaka.
Wa barka ka dai.
Waɗanne wasanni ne za a buga a gasar a yau?
To yau dai wasanni ne guda biyu za a buga masu zafi, shine tsakanin Manchester City ta Ingila da Borussia Dortmund ta wato Jamus, sai kuma Real Madrid ta Spaniya da kuma Liverpool ta Ingila. Su kenan wasan da za a buga a yau.
To na san shi wasan na Real Madrid da kuma Liverpool shine ya fi jan hankali, kamar me yasa kowa ya sa ido kan shi wannan wasa?
To duka ƙungiyoyin guda biyu a tsakanin sun ci kofin nan na Champions League guda 19. Real Madrid tana da shi 13, Liverpool tana da shi guda shida. Kuma a kakar 2017 da 18 Real Madrid ta lashe kofi na 13, kuma shine lokacin da ta ɗauke Liverpool da ci 3-1 a Ukraine da suka buga wasan. Kuma sun kara tsakanin su sau shida a shi wannan kofi, kowace ta ci kowace wato wasa uku uku a tsakanin su. Kar ka manta wannan kakar Real Madrid tana fama da ƙalubale, ita ma Liverpool na fama da ƙalubale, kamar shi wannan kofin ne ya rage musu a tsakanin. Saboda haka Real Madrid dai tana matsayi na uku a La Liga, ita kuma Liverpool wacce ta lashe Premier a bara tana matsayi na bakwai. Shi yasa wannan wasan yake da zafi a tsakanin su, kowace tana buƙatar cin wannan wasa domin ta kai wasan dab da ƙarshe da za su buga wato gida doji.
To Muhammad, shi ma ɗayan wasan na san mutane da dama na ganin cewar kamar wata dama ce da shi Pep Guardiola zai wanke kansa idan ya buge ita ƙungiyar ta Borussia Dortmund, wadda ina ganin mutane za su yi tunanin ita Manchester City din za ta iya bugewa duba da ƙalubalen da take fuskanta a gasar ta ta cikin gida. Ya kake ganin shin wannan wasa?
Eh, wannan gaskiya na ɗaya daga cikin shi ma wasa mai zafi, duk da dai haɗuwa takwas suka yi tsakanin su, City ta samu nasara wasa biyar, sai Gladbach ta samu nasara wasa ɗaya da Changers biyu. Amma Guardiola yana fama da ƙalubale na kasa ɗaukan shi wannan kofi na zakaran Turai a Ingila, domin a Barcelona ne shekara 4 da ya ɗauki kofin nan sau biyu, a kuma Bayern Munich da ya shekara 3 bai lashe shi wannan kofin ba. Saboda haka yana sa ran ya ga cewa ya ɗauki wannan kofin domin ya dawo da martabarsa. A kaka ta biyar kenan yake wasa a Manchester City. Kaka farko ya kai zagayen na ƙungiyoyi 16 inda Monaco ta fitar da Man City. Wasa na biyu kuma ya kai wasan dab da ƙarshe kwata final irin wannan kenan inda Liverpool ta cire shi, sai kuma kaka ta uku da ya kai wasan kwata final shi kuma nan Tottenham ta cire shi, sai kuma wasan dab da ƙarshe a bara da Lyon ta cire Manchester City. Saboda haka hakika idan har Guardiola ya yi nasara wannan wasan zai dawo da martabarsa musamman a gasar zakarin wato Turai.
To Muhammad, mun gode duka, kuma ina ganin abin da ina tunanin da yake muna da sauran lokaci ga wasu sakonnin da kuka aiko mana. Wannan ya ce muna fata sabon firaministan jamhuriyar Nijar zai riƙe amanar da aka damƙa mishi, sako daga Aishatu matar Babba Haruna Bajoga. Sai kuma wani saƙon daga Babawo mai addu'a a jihar Katsina ya ce naɗa Muhammadu ko kuma Uhumadu Muhammadu a matsayin firaministan jamhuriyar Nijar da shugaba Bazoum ya yi, Allah ya sa ya zama alheri ga al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya. To baki ɗaya abin da ya samu a cikin shirin kenan wadda Aisha Sharif Baffa ta haɗa. Nisa na Ma'azu Kajako da na gabatar nake cewa mu lafiya.